Mu kawo canji a jihar Kaduna, domin gaskiya jihar Kaduna muna kan keken ɗinkin ɓera.
Magana.
Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Lawal Sultan, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kaduna. So akwai 'yan siyasa na gaskiya, akwai 'yan siyasa na ƙarya. Jam'iyyar mu na NNPP kowa ya san cewa yana gani a ƙasa. Tun daga mataki na local government har zuwa matakin jiha. Aikin da ake a jihar Kano, ba wata state da ake irin wannan aikin. A yanzu abin da ake ciki, tun daga farko mu da tarbiyyar mu kenan, kullum tunanin mu al'umma. Shi yasa ka ji jagoran mu yana cewa ina matasa, saboda matasan nan su ne a zuciyan shi, ya za a iya taimaki al'umma wanda su ma nan gaba su taimaki na baya da na ƙasa da su.
Kana nufin kuna da rigakafin raɗaɗin da ke damun talakawa ko kuma al'ummar Najeriya?
Insha Allahu muna da shi, kuma ina so matasa su fito kwansu da kwarkwatansu su zaɓi jam'iyyar NNPP, a nan za su ga canji da yardar Allah. Ina so in gaya ma al'umma musamman na jihar Kaduna wanda muke fuskantar zaɓe nan da 19 ga watan gobe, zaɓen kansiloli da ciyamomi. To ina so matasan mu kowa ya karkaɗe katin zaɓensa ya fito komin ruwa, komin rana, komin iska, ya tsaya ya ƙare mutuncinsa da ƙimarsa, saboda ya gwada APC, ya gwada PDP, ya ga abin da yake ciki a yanzu. A tsarinmu na jam'iyya muna blueprint ɗinmu, ilimi kyauta ne, magani asibiti kyauta ne. A kira na ga al'umma shine su dubi girman Allah, ba su da gwamnatin da yake kusa da su kamar zaɓen kansila da ciyama, shine za su fito san cewa ana yi da su. Wa'incan mutanen da in suka zaɓe su ba su ganin sai sun zo neman kuri'a wurin su. To wannan suna kusa da su ne, wanda in mutum ka sa shi kansila bai maka abin da ke so, ga gidanka ne ga nashi, kai ka zaɓe shi, kai ka sanya za ka yi da shi. To ya kamata ku fito wannan abin da ake ciki, ku kori yunwa da talauci da rashin karatu da rashin aikin yi.
Magana.
Sunana Hajiya Safiya Ma'azu, shugaban matan jam'iyyar NNPP jihar Kaduna. Kiran da zan yi ga mata, mata su fito su yi zaɓe kuma su karantar da 'ya'yansu cewan kada a baku wani abu ku yi zaɓe, domin ƙuri'ar ku ita ce za ta kawo sauyi, mu kori ɓarayin takin nan musamman na wannan jihar. Domin ina kallon tagomashin da mata ke samu a jihar Kano na yanda ake tallafa ma mata, ake ba su jari, na gani ina jihar Kaduna ba na sanin inda ofis ɗin wani kwamishina yake, ban san me 'yan majalisu suke yi ba, hasali gwamnan ma ni yanzu haka zan iya cewa tamkar ba mu da gwamna a jihar Kaduna, domin ban taɓa ganin a inda ake ba mata tallafi ba. Ina kira ga mutane su fito su goya ma jam'iyyar nan tamu mai adalci baya, mu kawo canji a jihar Kaduna, domin gaskiya jihar Kaduna muna kan keken ɗinkin ɓera.